Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Watanni 5 bayan umarnin gwamnatin Najeriya na shigo da kayan abinci don yaƙar yunwa, har yanzu ƙasa wato 'yan ƙasar ba su gani a ƙasa ba. Wata mummunar gobara ta afkawa babbar kasuwar tufafi a Ghana tare da haddasa gagarumar barna. Alƙalman sojin Isra'ila da ke kashe kansu ya ƙaru a wani yanayi da ƙasar ke sanar da mutuwar wasu sojin nata na daban kusan 1,000 a Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Watanni 5 bayan umarnin da gwamnatin Najeriya ta yi na shigo da kayan abinci cikin ƙasar na tsawon kwanaki 150 ba tare da kuɗin fito ba, da nufin magance matsalar yunwa da tsadar kayan abincin da ake fuskanta a sassan ƙasar. Har yanzu al'umma ba su gani a ƙasa ba. Maimakon haka, farashin kayan abinci na ci gaba da hauhawa a wani yanayi da yunwa ke ci gaba da galabaitar da jama'a. Da jin idan aka kwana game da wannan batu ne muka yi ƙoƙarin ji daga gwamnati, amma hakan bai samu ba. Abin da ya sa muka tuntuɓi kasuwar Singa a jihar Kano, guda cikin manyan kasuwannin abinci a arewacin Najeriya, ga kuma abin da kakakin 'yan kasuwar Comrade Bashir Madara ke cewa.
Gaskiya ne, gwamnatin tarayya ta yi ba da sanarwar cewa za ta buɗe boda, musamman akan abin da suka shafi dangin kayayyakin abinci, ciki har da su shinkafa da sauransu. To amma har zuwa yau ɗin nan, bayan kuma 'yan jarida da kuka bincika, mu ma masu ruwa da tsaki da muke harkokin, ba mu ga irin waɗannan kayayyakin sun fara shigowa cikin kasuwa ba. Kuma mu a inda muke kallon abun, kamar tana nema ta shiriri ce ma. Mu sai muke zargin kamar an yi haka ne a ɗan ja lokaci har zuwa wato lokacin kaka da za a samu kayayyakin gona su shigo, kuma ita gwamnati ta mantar da wannan magana. Mu a namu hangen muna ganin kamar a wancan lokaci fureja ne ta yawa, babu kuɗi, ga abinci ya yi tsada, kuma ita gwamnatin ta rasa yadda za ta yi, shi sa ta fito da wannan maganar.
Kalaman Comrade Bashir Madara. Gwamnatin Najeriya na shirye-shiryen tallafawa manoman alkama 8,000 a jihar Jigawa domin haɓaka ɓangaren noma a jihar da ma ƙasar baki ɗaya. Wani dai ba shine karan farko da gwamnatin ke bayar da irin tallafin ba, abin da yasa ake ganin anya kuwa tallafin na zuwa ga manoma na zahiri ba na bogi ba. Dangane da wannan, Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana rahoto.
A mafi yawan lokuta jihar Jigawa na bayyana samun nasarori daban-daban a ɓangaren shirye-shiryen na noma. To sai dai ana tunanin anya waɗannan shirye-shirye na zuwa inda ya kamata. Malam Mustapha Muhammad wani manomin alkama ne a jihar Jigawa.
Gona ta yanzu abin da na kashe, akalla na kashe ya kai over 500,000 a yanzu a tinazari level kenan. So amma tallafi na gwamnati naira ɗaya bai shigo mu, kuma na yi rijistar ita wannan NACSAC ɗin, amma kuma cikin ikon Allah ban samu alert ba.
Na kuma tattauna da shugaban ƙungiyar manoman alkama ta jihar Jigawa, Alhaji Mustapha Ubaye Ringim, wanda ya jaddada muhimmancin tallafawa manoma na gaske ba na bogi ba.
Dama abubuwa guda uku su ne suke ciwo manoman tuwo a ƙwarya. Na farko, injin ban ruwa ya yi tsada. Na biyu, takin zamani ya yi tsada. Na uku, ga fetur ɗin shi ma ya tashi ya yi tsada.
Da yake zarge-zargen almundahana sun yi yawa ga makamantan waɗannan shirye-shirye, na tambayi babban ministan noma da bunƙasa samar da abinci na tarayya, Sanata Abubakar Kyari, wanda ya ce suna samun labarin abubuwan da ke wakana, sai dai a yanzu sun ɗauki gabaran gyara waɗannan kurakurai.
Albishirin da nake so in ba manoma, su yi haƙuri su ci gaba da aiki, mu kuma za mu ci gaba da tallafa musu, kuma za mu tabbatar cewa duk abin da gwamnati ta fitar ya je ma wannan manoman da shi lalle lalle shine zai aiki da.
Manoma dai sun yi fatan wannan ƙuduri na tallafa manoma 8,000 zai amfanar da su domin ciyar da harkokin noma gaba a jihar Jigawa da ma ƙasa baki ɗaya. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Jigawa, RFI Hausa.
Ta kamfanonin sadarwa a Najeriya sun miƙa wa gwamnatin ƙasar tayin ƙarin kuɗin kira da na data da aƙalla kashi 100, ko da yake har yanzu hukumar NCC mai kula da kamfanonin sadarwa bata ce komai game da batun ba. Dakarun haɗakar rundunar MJTF a jihar Borno ta Arewa maso gabashin Najeriya sun sanar da daƙile wani yunkurin harin ta'addanci a ƙaramar hukumar Gubio ta jihar, bai da suka kame wasu mutane ɗauke da kayayyakin fashewa da suka nufaci kaiwa garin Damasak a ƙaramar hukumar Mabar don ƙaddamar da hare-hare.
Wata mummunar gobara ta haddasa gagarumar asara a katafariyar kasuwar sutura ta Kantamanto da ke birnin Accra, fadar gwamnatin Gaza wato Ghana. Duk da cewa jami'an kashe gobara sun yi gaggawar isa wajen, amma masana sun ce an tafka asarar miliyoyin kuɗi. Daga Ganar ga rahoton wakilinmu Abdullah Shamun Bako.
A nan babban kasuwan Kantamanto kenan, inda fiye da shaguna ɗaya-ɗaya 100 da 'yan kai suka ƙone ƙurmus. Babu komai a nan kuma ba wanda ya kwashe wani abu. Da dama waɗanda muka tattauna da su suna nan suna alhinin asararsu ga wannan al'amari da ya shafe su, domin abin dogaro ga rayuwarsu kenan a daidai wannan lokaci. Ga ɗaya daga cikin wanda wannan al'amarin ya shafa.
A ranar Laraba muna gida, kami da dare ni ina kwana cikin kwana kaman an ka kira ni, an ka gwada mini kaman kasuwa Kantamanto ana fara kwana ga abin ya faru kenan. Sallah asuba ya kai mun je mun yi sallah, mun komo nan ga mun zo muna nan ga hala 7 8, sannan mun ga kaman ba mu ya mun shigo nan ga an tura mu ce kowa ya je baya, sai mun na komo gida. Sai yau da safe na zo.
Shi sa da ka zo ka sinti wani abu naka ko dai komai ya tafi?
Komai ya tafi, ba wanda ya samu.
Ɗaukaci dai na nuna cewar akwai siyasa a cikin wannan al'amarin, a sanda suka yi zargin cewa wata jam'iyyar siyasa ne ta zo ta cinna wannan babban kasuwar wuta, a sanda wasu kuma ke ganin cewar da lauje a cikin naɗi. Abdallah Shamun Bako, Kantamanto, Accra, RFI.
An gaida Abdullah Shamun Bako. A jamhuriyar Kamar ce kuce ne ya barke baya da hukumar zaɓen ƙasar ELECAM ta fitar da adadin mutanen da suka cancanci kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da zai wakana a wannan ƙasa cikin shekarar da muke ta 2025. Umar Sani ya haɗa mana rahoton.
A shekara ta biyu kenan a jere an
Kundin wanda aka sabinta 'yan tsakanin nan ya ƙunshi 'yan ƙasar su kusan miliyan 8 da kuma mazauna ƙetare 26,800 da aka yi wa rijista. Ƙwararre kan harkar da ya shafi zaɓe Hubert Kamga ya ce hasashen hukumar ELECAM ya yi hannu riga da wanda jam'iyyun siyasar ƙasar suka gabatar, inda a ciki suka ce adadin masu kada kuri'a zai iya haura miliyan 15 yayin da ya rage kusan watanni 7 a sheka da kuri'a. Huber ya buƙaci 'yan ƙasar su ƙara azama domin ganin adadin ya kai mutum miliyan 10 a kundin masu zaɓe. Ƙwararren ya ƙara da cewa shugaban ƙasar Paul Biya ya dace ya ɗauki ƙuduri na musamman domin tilasta kowane ɗan ƙasa fita da ƙuri'a. Tuni dai ɓangaren 'yan adawa ya soki tsarin da ya bayyana da mai cike da kurakurai, la'akari da yadda bai ɗauki muradun 'yan ƙasar da ke zaune a ƙetare da muhimmancin gaske ba.
Kotu a Burkina Faso ta aiki da mahara gidan abinci na shekarar 2017 gidan yari bayan yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a shari'ar da aka shafe tsawon lokaci ana dako. Har da har yanzu babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin aiwatar da shi. Wasu mutane biyu ne suka buɗe wuta kan waɗanda ke tsaka da hada-hada a gidan abinci mallakin Turkiyya na Aziz Istanbul da ke birnin Ouagadougou cikin watan Agustan 2017. Wasu bayanai sun nuna yadda 'yanci rani 46,843, galibinsu 'yan ƙasashen Mali da Senegal da kuma Morocco, suka tsallaka zuwa tsibirin Canary na Spain cikin shekarar 2024, alkalman da ke zarta wanda aka gani a shekarar 2023. Ga karin bayanin Kabiru Muhammad Ɗanbauci a wannan rahoto.
A shekara ta biyu kenan a jere ana ganin karuwan kwararan 'yanci rani da ke tsallakawa tsibirin na Canary a Spain, a wani yanayi da jimillan ƙasashen Turai suka karɓi yawan bakin haure marasa rijista da yawansu ya kai 63,970 daga adadi 56,852 a shekarar 2023. Spain na matsayin ƙasar da ta fi ganin shigowar 'yanci rani a kaf cikin Takwarorinta a ƙasashen Turai. Sai dai bakin hauren kan yi amfani da barauniyar hanya wajen kwararuwa cikin ƙasar, galibi daga gaɓar ruwan ƙasashen yammacin Afirka zuwa tsibirin na Canary a tafiya mai cike da haɗari. Hukumar kula da iyaka ta EU ta ce an samu ragowar bakin haure marasa rijista da ke kwararuwa ƙasashen nahiyar da aƙalla kashi 40 tsakanin watan Janairun bara zuwa Nuwamba, sai dai an ga ƙaruwar waɗanda ke kwararuwa ta ruwa, musamman tekun Atlantic, galibi 'yan ƙasashen Mali da Senegal da kuma Morocco.
Wasu bayanai daga gidajen yarin da ake tsare da 'yanci ranar Tunisia a Italiya sun nuna yadda ake samun karuwar waɗanda ke kashe kansu, sai dai ba tare da cikakken dalilan da ke sanya faruwar hakan ba. Alamu na nuna yiwuwar dawowar kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasashen Somaliya da Habasha bayan fargabar sake rumbacewar rikicin da suka faru a bara, inda yanzu ministan tsaron Habasha ke ziyara a Mogadishu. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana rahoto.
Ma'aikatar harkokin wajen Somaliya ta tabbatar da ziyarar ministan tsaron Habasha a Mogadishu, ko da yake ba ta yi ƙarin bayani kan dalilin ziyarar ko kuma abin da tattaunawar ɓangarorin biyu ta ƙunsa ba. Sai dai wasu bayanai da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito na cewa akwai shirin da Addis Ababa ke yi na ginin sansanin sojin ruwa a cikin Somaliya. Karamin ministan wajen Somaliya Ali Umar, wanda ya tarbi ministar tsaron ta Habasha Aisha Muhammad Musa, ya wallafa a shafinsa na X yau Juma'a cewa ƙasashen biyu makwabtan juna sun amince su haɗa ƙarfi don yaƙi da ta'addanci ƙarƙashin rundunar AU da ke wanzar da zaman lafiya a Somaliya, wadda a baya-bayan nan aka tsawaita wa'adin aikinta. Habasha na da dakaru akalla 10,000 a Somaliya da ke yaƙi da mayaƙan Al-Shabab, sai dai bayan tsanantar rikicin ɓangarorin biyu a bara, Mogadishu ta yi barazanar korarsu gabanin shiga tsakanin da Turkiyya ta yi a watan Nuwamba. Sai dai wani sabon rikici ya ƙara ɓarkewa tsakanin ƙasashen biyu a watan jiya bayan da sojin na Addis Ababa suka halaka sojin Somaliya a Jubaland yayin wata musayar wuta.
Alƙalaman sojin Isra'ila da ke ci gaba da kashe kansu bayan dawowa daga fagen daga a Gaza na ci gaba da karuwa a wani yanayi da Isra'ila da kanta ta fitar da sanarwar da ke nuna yadda wasu sojin nata daban 921 suka rasa rayukansu yayin yaƙi a Gaza. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto.
Wannan sanarwa na zuwa a daidai lokacin da wasu bayanai ke cewa galibin sojin Isra'ila da ke dawowa daga Gaza na fama da taɓin hankali wanda ke kai su ga ɗaukar ransu. Ko da yake har yanzu babu ƙarin bayani kan wannan ikirari daga mahukuntan ƙasar ta Yahudu. Wasu bayanai sun ce sojin Isra'ilar 23 a baya-bayan nan suka ɗauki ransu. Ko da yake wata sanarwar IDF ta daban ta ce dakarun ƙasar 921 ne suka mutu yayin yaƙin da suke yi a Gaza, yayin da wasu 5,569 suka samu raunuka. Wannan sanarwa na zuwa a daidai lokacin da Isra'ilar ta yi biris da duk wani tayin shiga tattaunawa da Hamas tare da zafafa har-haren da take kaiwa kan fararen hula baya ga kame tarin jami'an lafiya da ke bayar da kulawa ga mutanen da suka samu raunuka. Ko a yau Juma'a, Isra'ila ta hallaka fararen hula fiye da 70 a hare-haren nata wanda kai tsaye take kaddamarwa kan gine-ginen asibitoci da makarantu. A wani yanayi da harin daga tudun mun tsira na Almawasi ya hallaka babban sufetun 'yan sandan yankin Gaza.
Isra'ila ta sanar da kakkaɓo wani makami mai linzami da ta ce mayaƙan 'yan tawayen Houthi na Yemen ne suka harba mata yau Juma'a, a wani yanayi da ma'aikatar tsaron ƙasar ke shan alwashin ɗaukar fansa. Jami'an tsaro sun janye daga fadar shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol da aka tsige bayan gaza kama shi da suka yi, matakin da ya biyo bayan tutsin da shugaban ya yi tare da ƙin miƙa wuya ga jami'an tsaro da suka yi wa fadar ƙawanya. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoton.
Jami'an tsaron da suka share tsawon awanni 6 suna ƙoƙarin kama shi sun game da turjiya daga shugaban. Yoon Suk Yeol na fuskantar binciken aikata manyan laifuka a ƙasar sakamakon dokar ta ɓaci da ya sanya, wadda ta haddasa ba da umarnin kama shin. Ofishin bincike kan cin hanci ga manyan jami'an gwamnati ya ce da alamu ba za a iya aiwatar da umarnin kotu na kama shugaban Koriya ta Kudu ba saboda jan daga da aka yi tsakanin magoya bayansa da jami'an tsaron da ke bashi kariya da kuma 'yan sandan da suka je kama shi. Jami'an 'yan sanda sun yi wa magoya bayan shugaban ƙasar zobe a lokacin da suka yi dandazo a kusa da fadar Yoon, inda suka yi ikirarin dakatar da kama shugaban da rayuwarsu. Masu bincike sun isa fadar shugaban Koriya ta Kudu domin kama shi, to sai dai sun iske tarin jami'an tsaron fadar shugaban sama da 200 bayan binciken da ake yi wa shugaba Yoon.
Yanzu haka ana ci gaba da sauraron shari'ar da aka shigar gaban kotu dangane da tsige shi. Hukuncin da kotun za ta yanke shine zai tabbatar da tsige shugaban ko kuma mayar da shi kan karaga.
Mahukuntan Venezuela sun yi tayin biyan dala 100,000 ga duk wani wanda ya bayar da bayanan da suka kai ga kame ɗan takarar jam'iyyar adawar ƙasar Edmundo Gonzalez Urrutia, da yanzu haka yake kan hanyarsa ta neman.